Saboda haka kamata yi in mutum ya ji wannan ya tambaya. Wai shin akar makalla, wai shin hankakan nan ba shi ba ne wani tsuntsu mai dogon baki ne, mai kaza ne kaza ne kaza? Ce kai ka san wannan tsuntsu, ni ban san shi ba. Tambaye ni kawai me ma'anan hankaka a wurin su ba. Eh to me ma'anan hankaka a wurin su ba? Sai in ce ma albudu was sawad. Na gama. Annabi shine wanda za a tashi tare, annabawa za su tashi, kamun ka kifta ido ya bace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan ya bace saboda tsabar ƙarfin tafiya, sai hanyar ta duhu, ba wanda ya san ina yake. In ba shi ba ne ya saki haske, ba wanda zai gane shi.
La ilaha illallah.
Me ake magana? Haka hankaka yake. Amma da yake abu ne kawai na wauta da sakarci, wanda yake zuwa yake karɓan kuɗi a gidan gwamnati ko yake bin 'yan siyasa a gindi a gindi, ni zai bani tsoro? Ba zai bani tsoro ba. Wannan zancen banza ne, in ba da ma mutane da suke ce ni abin da nake shi nake.
Allah ƙara lafiya.
Kamun ma labarin ya zo wuri na sai dai awanni nawa tukun, saboda ni ina cikin halin da wannan zancen ba zai zo inda nake. Ni dai ba bin media nake balle duk irin wannan malaman ban san su. Har wannan abin da ake a Kano a bakin masoya nake ji. Ba zan taɓa yadda in ba ka da kunya a cikin janaba annabi, ba zan yadda in ji wa'azin ka balle in san me kake. Mu zo mu zauna dan mu yabe shi, mutane su zo su zauna, mu kunna turaren wuta mu zagi. Saboda kai mahaukaci ne. Za a zagi sai a kunna turaren wuta. Eh, ba da yaku zagi ba za a yi ba sai da an kunna turaren wuta. Kai, Allah ya kyauta. Kuma kafin nan me muka faɗi? Mun faffaɗi abubuwa da yawa. Mun faɗi al'uqabu, al-gurabu, al'anqa'u, ko az-zumradatu, albarku, ko ban faɗe shi ba? Ad-durratul bayda, muka ce at-tur, kitabul masdur. Dukkan waɗannan ba ruwanka da su. Ai ya kamata ka san me waɗannan maganganun sannan ka san hankaka. Sai ka cire hankakan kawai.
Allah ƙara lafiya.
Sai ka ce shi aka zaga. Wai shin wani tsuntsu ne ke ɗauko ƙwan wani tsuntsu ya hau kai ya zama nai? To haka annabi yau Ikrama. Ikrama dan Abu Jahl ne. Annabi yana janyo shi mai da shi nashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba yadda yawa Salman al-Farisi. Sai da ya manta da ubansa. Ya ce abil islam la abali siwa. Abil islam la abali siwa. Izab takharu bi kaisin aw tamim. Ya manta ma ya taɓa yin bautar gunki. Ya manta ya taɓa yin bautar dodo. Yau ya dawo ya ce musulunci ne ubansa. Shi bai da wani uba sai musulunci. Wannan ba aikin hankaka ba. Su je su kai kar wanda in kuka bi wannan ko za ku girma ba ku da nauyi. Hayani na shi ke rage wa yaran ɗariƙa kwali. Sai ga mutum ya zo ya girma bai da wani, in ka tace salatan da yau annabi bai kai miliyan 100. Wallahi surutu ya yi da rigima da wannan mutanen wawa. Ka bar su su yi ta rigima su kai ta salati, ranar alkiyama adadin ya ba su tsoro. Aka ce kai da sanarsa da yaushe kai wannan rayuwarka duka salati. Su kuma sun zo suna ta rikici, suna ta zage-zagen banza. Wannan duniyar ma me a cikin ta? Mu ba so muke mu tafi wurin shi ba. Da za su rage mana hanya ma bai ba. Su suke yi wannan fargaban wannan abu. Mu yaushe za mu zo mu zauna nan ne hayaniya da su in ba dan yan uwa ma da masoya ba? Mutum ya kashe kanshi ne babu kyau kawai, saboda haramun ne, sai ka mutu kafiri. Amma wani zai rage ma hanya ba, ai ba matsala ai. Can fa annabi ke shi jani ma ta yi, shi Ibrahim ta yi, wanda ke suna nan nan ɗin ba.
Allah ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.